أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan safiya ta yau, inda za mu gabatar da sabon shiri mai suna Alƙalbun Nashid a ƙarƙashin wannan munazzama ta Ihya Da'awatul Muhammadiyya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko mun samu wannan sabon shiri ne saboda shawarwari na ‘yan uwa. ‘Yan uwa sun ba mu shawarar cewa ya kamata a samu wani shiri inda za a rinƙa nishaɗantar da mu gaba ɗaya dangane da abin da ya shafi wasu ‘yan baituka, imma dai baituka da suka shafi yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko dai baituka da suka shafi gyaran zuciya ko gyaran rayuwar ɗan adam. Domin amsa wa ‘yan uwa wannan roƙo don neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki, wannan shiri na Alƙalbun Nashiɗu, insha Allahu ta'ala, zai rinƙa zuwa muku ne a gajeren zango tare da wasu baituka daɗaɗa waɗanda muka tsamo su daga cikin abiyat na malamai masoya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma masana addinin Musulunci. To kowane irin al'amari in ana neman yayi albarka, ana fara shi ne da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka za mu buɗe program ɗin ne da wasu baituka da wani malami yayi akan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake farawa da cewa: Ya sayyidi, qad ji'tu babaka sayyidi, wa makastu ad'u Allah duna taraddudi, fara'aitu anni fi a'azzi sa'adatin, wa bi anna kullal khairi adha fi yadi. Ana lastu akhsha min zulamati zalimi, ana lastu akhsha min adawati mu'tadi, ana lastu akhsha zallatan aw zillatan, khairul baraya shafi'i wa mu'ayyidi. Ana lastu akhsha al-faqra fi dunyal wara, wa khaza'inur rahmani lamma tanfadi. Ana lastu akhsha zalla, ana lastu akhsha ad-daina aw qahra al-ida, wa ana al-muqimu huna bi babi Muhammadi. Sallallahu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Ga fassarar wannan baituka kamar yadda malam ya kawo su. Yace: ya sayyidi, qad ji'tu babaka sayyidi, ya shugabana, ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, gani a ƙofar ka na tsaya. Wa makastu ad'ullaha duna taraddudi, kuma na zauna a ƙofar ka ya manzo Allah, ina roƙon Allah ya biya min buƙatuna duna taraddudi, ba tare da ina taraddudin cewa in na yi addu'a za a mai min da ita ba, tunda ina ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya Allah, ga mu a ƙofar manzo Allah, duk wasu buƙatunmu na alkhairi albarkacin sa, albarkacin wannan abiyat, Allah ka biya mana. Malam ya ci gaba da cewa ana lastu aksha, afwan, ya ce ya sayyidi qad ji'tu babaka sayyidi wa makastu ad'u Allah duna taraddudi wa ra'aitu anni fi a'azzi sa'adatin. Yayin da nake roƙon addu'a a gaban a ƙofar manzo Allah, sai na samu kaina fi a'azzi sa'adatin, ina cikin hali na sa'ada, wato rabauta. Wa ra'aitu anni fi a'azzi sa'adatin wa bi anna kullal khairi adha fi yadi, kuma sai na ga cewa duk wani alkhairi ya tattara a hannuna. Yace ana lastu aksha min zulamati zalimi, ni ɗin nan tunda ina gaban manzo Allah bana tsoron zaluncin duk wani mai zalunci. Ana lastu akhsha min adawati mu'tadi, kuma ni ɗin nan tunda ina gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bana tsoron adawa ko gaba na duk wani mai ƙetare iyaka. Yace ana lastu akhsha zallatan aw zillatan, ya ce bana tsoron zamewan kafa kuma bana tsoron wani kaskanci. Khairul baraya shafi'i wa muayyidi, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta shine mai ceto na kuma shine mai ƙarfafa mini gwiwa cikin dukkanin al'amuran da nake yi. Ya ci gaba da bayani, wannan yana nuna maka irin wato kwaɗayinsa da ƙarfin gwiwansa da yaƙinin da yake da shi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ci gaba da cewa, yake cewa ana lastu akshal faqra fi duniyal wara, ya ce kuma ni ka ganni nan a cikin wannan duniya, lastu akshal faqra, wallahi bana tsoron talauci. Ana lastu akshal faqra fi duniyal wara wa khaza'inur rahmani lamma tanfadi, bana tsoron talauci saboda ai ƙofofi, taskoki na Allah Maɗaukakin Sarki lamma tanfadi ba su taɓa ƙarewa ba kuma ba za ma su ƙare ba, wato ba su ƙare ba, yayi amfani da lafazin lamma. Wannan yana nuna maka Yana ɗabbaka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa in kana Allahu huwal mu'ti war rasulu huwal Qasim. Allah madaukakin sarki tunda shine mai bayarwa, to manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine alqasim, shine mai raba abin da Allah yake bayarwa. Allah muna roƙonka ka sa manzo Allah ya bamu, ya ƙassama mana cikin rabonsa na yau da na gobe har ila ƙiyamis sa'a. Sa'annan malam ya rufe baitukansa da cewa ana lastu akhsha daina aw qaharal ida, yace ni ɗin nan bana tsoron nauyin bashi a kaina, aw qaharal ida, sa'annan kuma bana tsoron wasu abokan gaba su yi rinjaye a kaina dan ba za su iya ba. Me yasa? Wa anal muqimu huna bi babi Muhammadin, saboda ai gani nan ina tsaye, ina zaune a ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina miƙa ƙoƙon barana. In har manzo Allah ya karɓi roƙona, to babu wanda kuma zai iya yin wani abu a kaina, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka amfanar da ni da dukkanin ƴan uwa, musamman ɗaliban ilimi irina, da duk wasu al'umman musulmai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan abin da muka gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai idan Allah ya kai mu shafi na gaba.